Wancan labarin mun tsaya ne daidai inda ƙawayen Salima suka cilla ta cikin ruwa, wanda jefa take da wuya wani ƙaton maciji ya fito daga cikin ruwa ya biyo su. Guduwa suka yi, inda suka je suka kama tunanin shin Salima ta mutu ko bata mutu ba. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Bayan sun dawo cikin makarantarsu cikin tashin hankali, wani abin da ba su taɓa tunani ba ne suka gani. Shigowansu cikin aji ke da wuya, suka ga Salima na zaune tana karatun littafi. Tana ganin su murmushi ta yi, take ce musu, "Ina kuka je? Tun ɗazu nake neman ku." Wani kallon kallo suka kama yi wa junansu na tsoro da alamar rashin gaskiya. Ba su san lokacin da suka fito da gudu daga cikin ajinsu ba. Suna ihu suna kiran wannan ba mutum ba ce. Kafatanin 'yan makarantar kowa ban su yake da kallo saboda ba wanda ya san me yake faruwa. Ta ɓangaren tarihin Salima kuwa, iyayenta sun kasance hamshaƙen masu kuɗi ne, amma sai dai sun ɗauka shekara da shekaru ba su taɓa samun haihuwa ba. Sun matuƙar shiga damuwa, sun yi addu'o'i, sannan sun je asibiti domin gwada lafiyansu, har da wajen malamai duk sun je, amma ba wani ci gaba da suka samu. Daga ƙarshe sai da suka kauce wa hanya, wajen wani boka suka je ya tura su bakin ruwa, wajen wata aljanar ruwa. Zuwa suka yi suka durƙusa a bakin ruwan nan, suna kuka suna roƙonta akan ta taimaka musu. Daga ƙarshe da ta ci kukan nasu, fitowa ta yi ta ce za ta taimake su, amma sai dai bisa sharaɗi ɗaya, yadda zan ba ku za ta kasance ɗaya ce daga cikin ‘ya'yana, kuma sai kun ba ta kulawa sosai. Idan har ba ta samu kulawa daga wajen ku ba, wani abin ya faru da ita, to ku sani ba zan rabu da ku ba, dukan ku sai na kashe ku. Duka sun saurari abin da ta faɗa kuma suka amince, saboda kwata-kwata ba su san abin da zai je ya zo daga baya ba. Daga wannan lokacin ne mahaifiyar Salima, bayan an ɗauka kwanaki, kanta da juna biyun Salima har ta zo ta haife ta. Sun yi matuƙar shiga cikin farin ciki sosai ganin sun haifi yarinya kuma ga ta kyakkyawa. Abin da iyayen Salima ba su sani ba, wannan aljanan ta kasance tana matuƙar bawa Salima kulawa, kasancewar ita ma tana santa. Ta ɓangaren ƙawayen Salima kuwa sun yi matuƙar shiga cikin matsanancin tashin hankali. Duk lokacin da suka ga Salima, ba tunanin da yake dawo musu cikin ƙwaƙwalwa irin sun san cewa da hannunsu suka tura ta cikin ruwa fa. Amma ya za a ce ta dawo jikinta ko ƙwarzane babu? Shi ne dalilin da ya sa da sun ganta sai su kama ihu su kama guje-guje. Ita kuwa ba ƙaramin mamaki take ba, saboda bata san guje-gujen da suke yi ba. Amma ta ɓangaren ƙawayenta kuwa sun shiga cikin matsanancin tashin hankali, sai da ya zamana ma ko bacci ba sa iya yi. Suna rufe idonsu ba abin da suke gani face wannan ƙatuwar macijiyar da suka gani a lokacin da suka tura ta cikin ruwan. Shi ne dalilin da ya sa ko da bacci suke yi suke tashi a firgice. Sanadiyan hakan kuma ya sa har a aji suka daina mai da hankali. Zuciyarsu ta koma bugawa da ƙarfi a duk lokacin da suka ga Salima ta shigo cikin ajin nan. Lokaci-lokaci Salima takan yawan zuwa wajen su ta gaishe su, amma ko amsawa ba sa iya yi, sai dai su fito daga aji suna ihu. Sanadiyan hakan ne ya sa har ragowar ɗaliban makarantar suka fara fuskantar wani abu, har suke buɗe baki suke cewa, me yasa wa'annan ƙawayen suke irin wannan halayyan? Kamar ga baki ɗayansu firgima suke yi da Salima. Wasu kuma daga cikinsu buɗe baki suke cewa wataƙila wani abin mamakin suka gani, saboda abin da ya yi yawa. Har sai da malaman makarantar suka fara fuskantar wani abu yana faruwa, ya zama na wa'annan ƙawayen da suke rayuwa tare da yanzu sun koma suna rayuwa tamkar wa'anda suke rayuwa a cikin kurkuku. Har wata rana a lokacin ana yin assembly da sassafe, principal ɗin makarantar ne ya kirawo ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar nan, wacce kuma ta kasance ɗaya daga cikin ƙawayen Salima, ta zo ta yi taken Najeriya. Fitowa ta yi jikinta yana rawa saboda kwata-kwata jikinta ba shi da ƙwari. Buɗe baki ta yi tana farawa, kowa na wajen ya yi mamaki yadda suka ji maganarta tana kakkarwa. Kowa ya ƙura mata ido, kawai sai gani aka yi ta yanke jiki ta waɗi. ‘Yan makarantar nan ne suka ruɗe da ihu suka taho wajenta. Ɗaukar ta aka yi aka kai ta gadon asibiti. Bayan ta ɗauka awanni, gab da lokacin da za ta farfaɗo, gani aka yi tana ta motsa bakinta tana faɗin, "Kar ku tura ta, kar ku tura ta. Dodanniya tana kallon mu." Ta ɓangaren likitan da take duba ta kuwa, kwata-kwata bata fuskanci akan meye take magana ba, amma wa'annan ƙawayen nata su sun san ko akan meye. Komawa suka yi suna kallon kallo, amma kuma na tsoro. A wannan daren kasa bacci suka yi, suka samu bayan ajujuwansu suka zauna suna tattaunawa. Ɗaya daga cikinsu ce ta buɗe baki take faɗa, "Gaskiya muna cikin matsala, babban matsala ma. Wannan macijiyar da muka gani a bakin rafi ita ce yanzu take farautar mu." Ɗaya daga cikinsu ce wadda jikinta yake rawa ta buɗe baki ta ce, "Ni fa har yanzu ina jin sautin tafiyar macijin nan ma, saboda kusan kullum da daddare tana kiran sunana."
Ɗaya daga ciki wadda take kuka kuma ita ce ta kama faɗa musu, "To me yasa tun farko muka mata haka? Yanzu dai ba wai surutu za mu tsaya yi ba, ya kamata mu je mu same ta mu ba ta haƙuri, ko za mu samu wannan tashin hankalin da muke ciki ya ragu." Bayan gari ya waye, zuwa suka yi cikin library domin su nemi Salima su ba ta haƙuri. Ai kuwa suka ci sa'a, tana ciki tana zaune tana karatun littafinta. Tana ganin su, take fuskanta ta canja da wani kyakkyawan murmushi. "Ƙawayena," haka ta faɗa musu cikin farin ciki, "kun san kwana biyun nan na yi kewar ku sosai. Me yasa kuke ware ni ne?" Amma ba su iya bata amsa ba, face durƙusawa da suka yi gabanta suna kuka. "Salima, don Allah ki yafe mana." Salima kallon su ta yi cike da mamaki, saboda kwata-kwata bata gane me suke faɗa ba. Sannan ta buɗe baki ta ce musu, "In yi haƙuri, haƙuri me kuka min?" Ɗaya daga cikinsu ce ta buɗe baki za ta yi bayani. Amma kafin ta buɗe, wata iska ce ta shigo wajen ta fara ɗaga littattafan wajen. Tuni ta haɗiye magananta suka tashi suka ƙara fitowa da gudu suna ihu. A wannan daren, bayan sun koma wajen kwanansu, wani abu ne ya faru wanda ba su taɓa tunanin zai faru ba. Dare ya yi sosai, a lokacin kowa ya shahara yana baccinsa. Ɗaya daga cikin ƙawayen Salima ce ta ji wani abu yana tafiya. A hankali a hankali ta buɗe idanuwanta. Da farko ba ta ga komai ba, tana tashi ta zauna a ƙasan gadonta ta ga wasu abubuwa kamar fitilu guda biyu. Fuskanta ta yi ba komai ba ne, idanun maciji ne. Wata ƙara ta ƙwalla wanda sai da tashi kowa da ke cikin wajen nan. Tana ihu tana "Maciji, maciji!" Su ma ragowa wanda suka tashi kowa ihu ya saka. Tuna aka kunna fitilar ɗakin, amma abin mamakin babu komai a wajen, wanda ita kaɗai ce kawai take ihun. Tana faɗin cewa wannan macijin nan dai shine. Tun daga wannan daren tsoron da suke ji ya ƙara bunƙasa, ya zamana sun daina iya cin abinci, balantana su kwanta su yi bacci. Sanadiyyar wannan damuwoyin zamana yayi sun koma suna kwanciya rashin lafiya ɗaya bayan ɗaya. Ta farko kwanciya rashin lafiyar da ta yi sai da ya zamana ko muryarta ba ta fita. Ɗaya kuma ta koma yin mura, ɗaya kuma ciwon kai, ɗaya ita kuma da ta rufe idonta ba wanda take gani face Salima ta zama macijiya. Wani lokacin kuma ta ganta bakin rafin nan tana ce mata, "Ƙawata, ki zo mu tafi tare." Shi ne dalilin da ya sa kusan kullum da daddare sai ta tashi tana ihu. Daga ƙarshe dai bayan sun yi sati 2 suna cikin masifa, yanke hukunci suka yi ya zama dole su bayyana abin da ya faru ko za su samu sassauci. Yanke hukunci suka yi ya zama dole su zo su samu Salima su faɗa mata duk abin da ya faru. Da suka tashi zuwa suka yi suka siyo mata kayayyaki, sannan suka zo suka tsugunna a gabanta. Take suka buɗe baki suka dinga bata labarin tun daga farkon abin da ya faru har zuwa ƙarshe. Ita dai ta ji su kawai, amma kwata-kwata daidai da minti ɗaya bata fuskanci me suke faɗa ba, dan bata san ta yaya aka yi hakan ya faru ba. Amma bayan ta gama saurara, ce musu ta to ba matsala, ni in dai ni ce na yafe muku. A wannan ranar kowa da ya kwanta bacci ya kwanta bacci hankalinsa a tashe, amma har gari ya waye ba wani abu da ya ɗaga musu hankali. Tun daga wannan ranar ne suka samu salama, sannan suka samu suka canja halinsu, suka koma suka ci gaba da yin ƙawancensu kamar yadda aka saba. Allah ya raba mu da aikata da na sani. Mun gode, ku kasance tare da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan.